To masha Allah masu sauraro, Asma'un Kanawan Dabo Universal taku Baby Nice gida gida ta cikin kuratan duga shi ma Allah ya ƙara dawo da ni. Za mu ɗora a inda muka tsaya a cikin shirinmu na Kaddara ko Ganganci. Har yanzu muna tare da bazawara mai burin ilimi wadda kuma labarin ta ya fara tafiya yana ta caccanjawa. To a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki mu ne miki lale marhaban a karo na huɗu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Idan zan iya tunawa ko su masu sauraro za su dan da kika faɗa ta su ta damu, mun tsaya ne a inda muka ji bayan 'yan matsaloli da kuna samu da shi, ya ce bai san dalili ba, ke ma baki san dalili ba. Ran da kika tambaye shi me yake faruwa ya ce miki ba komai, da alamun kun shirya, har ya ɗauko kuɗin cefane ya baki da niyyar zaki girki. To a ranar kika ba mu labari kin yi kwalliya kin yi komai kina zaune, can sai gashi an ji zuwansa mashin ko ya zo a mashin, karan mashin ɗinsa ta wannan da kika ce wani abu da ba ki taɓa manta da shi ba.
Na'am. Yawwa.
Sai mu ce me ya faru bayan karan mashin ɗinsa da kika ji zuwansa?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum.
Na gaya miki cewa bayan wannan lokacin tana jin ƙaran mashin sai ta tashi ta tau. Muna gani ga tafi muna hira kawai sai ta faɗa ɗaki.
Ɗakin ta komai?
Ɗakin ta lafiyan mu ƙalau wallahi wuni muka yi muna hira.
Ki da ita?
Ni da ita ba matsala a wannan ranar. Kawai yana sallama sai na tana wayyo Allah, wayyo cikina, wayyo na shiga uku. Sai na leƙa na ga daga ita sai onda sai riga, ta jefar da ɗan kwali, ta jefar da zani, tana ta murƙususu.
Me ya ja haka ne?
To.
Illahirin mamaki sai ya kama ni.
Ya cika ki.
Kin san miji da mata ko kaka ai da soyayya.
Mm.
Sai ya firgita ko kallo na ma sai ya shige ɗakin.
Dole.
Wance wance me ya faru wallahi tun safe da ka fita nake ciwon ciki, nake murƙususu, nake fama a ɗakin nan, wance ko kula ni ba ta yi ba.
Ah? Ah.
A'a ba sai na hau tsuma ba.
Ai dole.
Gabana sai gabgabta jikina irin kamar mara gaskiya. Ko kallo na yayi sai in fita. Aka je aka kira wata likita da ta shahara a wannan lokacin a unguwarmu. Haɗa baki suka yi. Ni har yau na kasa ganewa. Me ya faru? Kawai sai cewa to wai ai wannan cutar ta daɗe ta galabaitar da ita bata samu taimako ba.
Ita in ji likita.
Eh wai amma kar a barta ta kwanta ita kaɗai.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
To.
Kar a barta ta kwanta ita kaɗai zuciyata ta faɗa.
Mm.
Ni kaɗai sai i kalle ni idan sai ce ɗauko katifa ƙarama ki samu a ƙofar ɗakin ta. Na je kar ka samu damuwa. Je ka.
Mm.
Alba mu alkhairi.
Ɗakin nata kawai.
Ɗakin nata.
Mm.
Kawai sai da hanna juya zan tafi ɗaki na ƙaddara. Sai kawai na ɗaga labulen maka haɗa ido da ita taimun wani irin kallo na ƙasa.
Eh.
Shi kuma yana can taimun gwalo.
Mm.
Sai ni haka. Kin san murmushin nan shine sanadin aure na?
Murmushin da kika yi?
Sai na ce kawai sai na tafi ɗaki. Da na tafi ɗaki sai da tun da nake ban taɓa kwana ban yi bacci ba. Haka dai normal wai dan kishi.
Mm.
Amma a ranar to da Allah ya taimake ni kwana ne ina wasu abubuwa tsakanina da Ubangiji na ban yi bacci ba saboda tsananin mamaki da ɗafa ɗacin rai. Bismillahir Rahmanir Allah ya yi gaskiya da ya ce inna khaiduhunna azimun. Sai wannan ayat ta dinga min yawo a kwakwalwata.
Ha.
Na ce kai da garin Allah ya waye ba zan taɓa manta ba masu shekaru 40 sama irin na san ɗinkin wani kaftan macen da ta isa ita take yin sa. Na daɗa zuba shi a jikina da safen fa na yi kwalliya na gyara 'ya'yansa ne komai ban damu ba.
Mm.
Iya fitowa na ce wane na durƙusa kawai sai ya haka.
Ya kau da kai?
Ya kau da kai.
Duk wannan adon da kika sha.
Kallo na ma ya sai ce ki tafi gidan wane. Wana kenan.
Mm.
Zan zo in same ki. Na kalle shi. Ko kin san a lokacin babata kwanan ta 12 da mutuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ga wancan raɗaɗin ga wannan. Wato kina cikin wannan zaman doya da manjan ta rasu.
Ta rasu. Bata ma sani ba ban gaya mata ba. Ga ciki wata 3.
Ita kishi ta ba a wancan hali iya.
Ita babata bata san halin da nake ciki ba. Ga kuma ƙaramin ciki wata 3 a jikina sai da.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
Ta wannan tashin hankalin.
Na kalle shi sai na tafi. Da na zo na kwashe labari kaf na gaya matar wana. Cikin jikin ji ta ce inna lillahi wa inna ilaihi.
Wato kuma ta kaidi ta juya abin dai da matar wana ta ce kenan.
Mm.
Ta ce to bari izo. Da izo shi bai zo ba har bayan kwana 10. Kin ji akasin da aka samu. Kawai muna zaune a tsakar gida. Sai ga ƙaninsa da takarda saki ɗaya.
An kawo miki.
An kawo wana sai ice yanzu duk irin dattakon nan da yake a tsakaninsu. In ma wani abu ne bai fa zo ya bi ba a ya ji me ya faru ba.
Mm.
Kawai ba a neme shi gaskiya bai kira shi ba.
Ba a neme shi a gidanku ba shi ma? Ba a neme shi ba? Mm.
To shi kuma ya ce to tunda ya kawo takarda ai shi ice in zo zai zo i same shi.
Kuma bai zo ba.
Kuma bai zo ba. Ai haka ice in gaya masa in zo zai zo i same shi.
Mm.
Sai da lokacin da na zo gida na zauna, ina zaune a gida, to Allah da ikonsa ni ina da ciki ita ma tana da ciki ita ta gida.
Mm.
To a wannan lokacin har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa fa har haihuwa bai waiwaye ni ba. Zaki mun kuka, zaki ji wata ƙaddara kamar fim sai da. Shikenan da aka haihu sai na ce masa ni ga sunan da nake sunan wata aminiyata da muka yi alkawari idan na haihu za ta sa sunana. In ta haihu zan sa sunan.
Mm.
Wallahi ƙudurar Allah yadda na faɗowa aminiyata mai wannan sunan sai ta yi sallama.
Gidan.
Gidan kin ji wani ƙudurar Allah.
Ran da kika haihu.
Ran da na haihu wallahi ko uwa bata zo ba sai gashi aminiya ta yi ta shigo.
Ta zo.
Aka gama komai aka gyara na ce ga ta kwararki. To yana zuwa sai na ce masa dan Allah ga sunan da nake so.
Mm.
To kin san a dangin miji da matan yayi ba ka rasa maƙiyi.
Haka.
Ita wannan matar shugaban nasu ba ta ƙaunata sakamakon dalilai a baya da ta zo ta ce in ba ta kuɗi ta min wasu abubuwa. Na ce sai na wai lokacin da nake cikin wannan hali ta taɓa zuwa ta ce min wai in ba ta kuɗi za ta je wani gari wai ta yi min belin mijina.
Me wasu abu? Mm.
Na ce ba mai min belin mijina sai Allah.
Ita wa?
Ita faccalattawa.
Ki ba da kuɗi.
Eh wai za wai in ba da kuɗi wai in belin mijina wannan halin da nake ciki.
Na gane irin dai ta ɗora ki dai akan wata wannan.
Sai eh ni kuma sai na ce mata gaskiya ni babu wanda zai mun belin mijina sai Allah.
Beli.
Sai cewa ta ki ga yarinya mara mutunci me haka? Sai na ce gaskiya ni ba mara mutunci ba ce kuma wallahi in ya zo sai na gaya masa. Kin ji dalilin iyayyata da ita.
Mm.
To a wannan lokacin sai aka ce ai wannan sunan aminiyata ba za a sa ba sai dai su ga nasu sunan.
Ta.
Da aka je masallaci sai aka sa sunan wanda suke so. Iya zuwa sai je sai na ce ka ji wai a masallaci ga abin da aka ce tunda muna ji sai je ice shi ba haka ice ba.
Mm.
Ga sunan wacce ike so wacce nake so.
Mm.
Aka kawo manya-manya da narkekiyar tinkiya kamar maraƙi da kuma madaidaiciya. To ita wannan kishiya da na baro ita ma tana da ciki tsiran mu kwana 24 a haihuwa.
Mm.
To wannan sai aka zaci ita ce tata. Ya ɗauko wannan mai kamar maraƙar tinkiya aka danne aka yanka wa 'yata.
Mm.
To bayan haihuwa kin san kana shar kana kyau. Da kuma haka dai zai ɗan dinga lokacin ba lokacin waya ba ɗan nota haka ya aiko ni kuma na riga na ɗan yi zuciya sosai kaman abun ma ni ya fita daga raina.
Mm. Haka.
To a wannan lokacin sai wata ƙaddarar ta daɗa samuna.
To.
Ta baƙin ciki ta tashin hankalin da har in mutu ba zan manta ba. Ɗan uwana sai ya aure, ya auro yarinya. Wallahi tun da ya yi auren nan muka rasa kansa. Ina fa cikin wannan halin jegon wannan ƴatawa.
A gidan.
A gidan duka ne da wani ɗansa da nake bala'in so haka zai ɗau ɗan nan yana duka in je in rigibe shi duke mu gaba ɗaya.
Mm. Hada.
Dai ya ta haukata shi yarinyar nan. Haka kawai kuma sai ta shiga ɗaki tana kuka.
Ita kan ɗaya ta yarinya?
Ita yarinyar bai tambaye ta ba bai komai ba wallahi da safe sai da abin da ba kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a.
Masu aure aure muna ganin baƙin ciki. Wallahi na zaune ba abin da na taɓa yi mata. Allah shaida ita wannan uwar gidan nasa shaida.
Mm.
Tunda a gabanta ne wallahi ba abin da nake mata duk ƙuruciyar ta ni nake wanke wanke dama. Kin san me zaman gida ni nake share gida.
Mm. Ki haƙuri, daina kuka.
Wallahi ban taɓa yi mata komai ba.
Mm.
Kawai sai wana da yake wannan ƙaunar tawa fa.
Mm.
Kawai sai ya zo sai na ga yana dukan bangon ɗakin da nake yana ce a zo a fitan min daga gida.
To.
Ban gina gidana don jin daɗin kowa ba. Na gina gidana ne don jin daɗina da iyalina ba za a zo a takura wa iyalina ba.
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan.
Na durƙusa na ce yaya ce na ce don Allah idan na tafi ina za ni?
Mm.
Kaga babanmu ta mutu ina zan tafi?
Ki haƙuri, haƙuri, haƙuri.
Sai ita duk inda zan je ma in tafi.
Wallahi sai na bar masa gida.
Me ya ja haka ne?
Inna lillahi. Na kuka. Masoyiyata matar wana mai ƙaunata tana kuka. Na goya ya. Sannan mahaifina bai rasu ba tunda babanmu ta riga shi mutuwa.
Mm.
Na taho unguwarmu.
Ki haƙuri, ki haƙuri.
A wulaƙance na zo na sunkuya a gaban babana. Ce me ya faru? Na kwashe labari na gaya masa. Kenan sai ice da matarsa wata ya aure a bayan mahaifiyarmu ta tashi. Ikira wana wanda suke gida ɗaya ice su zo mu je aji me na yi. Aka zo sai ita aka kira ita ɗin yarinyar, aka kira uwar gidan.
Mm.
Ga babana, ga wana, ga matarsa, aka kira shi babban wannan nawa wanda yake ji da ni ɗin nan yake min ƙauna.
Mm.
Sai ya ce wane me wance taimaka? Sai ya ce ta takura wa iyalina.
To.
Ta takura wa iyalinka? Ice ta takura wa iyalina.
Kuma ke ba wani abu da kike musu?
Wallahi to me ni ina cikin yara ai wallahi ina na san mun yi da ko musu mun taɓa yi ma zan faɗa.
Mm. Haka ne.
Wallahi ko da ta haihu daidai da ruwan da za a yi wanka ni nake ja in zuba, ita kuma uwar gidan ta mata wanka.
Taimata.
Inda kika san ya komai kaffa kaffa tsoro, to me zan yi ina tsoron ɗan uwana.
Mm. Gaskiya.
To a wannan lokacin sai ita uwar gidan ta ce wallahi wallahi baba ban taɓa ganin abin da wance ta yi ba, ita da take tsoro ma kullum tana cikin yara.
Mm.
Shikenan sai i jiyo kanta sai ice kefa, sai ta ce wallahi baba tana kuka, ita ma ta ce ni ban taɓa cewa ita ta yi min wani abu ba, ni shi ne yake mini, wallahi baba ni ba ita ba ce, ni ba ta yi min komai ba.
Mm.
Sai ya ce to ka ji baba abin da wance ta ce, ka yi haƙuri. Sai ya ce wallahi ƙaddara idan an san ci gaba da zaman masa a gida
Mm.
wallahi sai dai ya fita da matansa ya kama masa haya, amma ni in zauna a gidan.
Ke ki zauna a gidan? A gaban baban naku?
Eh,
Ya faɗa.
babana yana kuka,
Inna lillahi wa inna ilaihi.
wana ɗayan yana kuka, ni ina kuka, matar wana tana kuka, amaryar tana kuka.
Ita da ta haɗa abu?
Ta ce ita bata ce masa komai ba wallahi, ta faɗa kuma a gabansa. Na ce yaya kana ganin gidanmu ba ni da inda zan zauna.
Ha.
Ɗaki ne kawai da rumfa yaya. Na ce sauran ɗakunan kuma matan yaya ne a ciki. Na ce nan ku ko ba komai akwai ɗakin yara da nake a ciki. Dan Allah, dan annabi ka bar ni zauna. Ya ce wallahi sai na fita.
Ki haƙuri, ya haƙuri.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Sai baba na ita shikenan haɗa kayanki mu tafi muka dawo. Na ci gaba da rayuwa a gidanmu. To akwai wani kuma wanda zan iya cewa ko shi ƙaddara ta zan ce ko menene, tun ina ƙarama ike sona.
Mm.
Kuma duk sanda aure na ya mutu sai ya zo.
To.
To da na dawo yarinya ta a sannan watan ta 6
Mm. Mm.
ina zaune a gidan mahaifina sai i dawo izo. Ce to shi yanzu a wannan karan baya so a samu matsala.
Mm.
Kawai so ike cikin sati 2 aka ce ai yarta wata 6, ice ai Allah ne i ba ƴaƴana ba ne.
To.
Ice ni zan aure ta da yarta.
Mm.
Wallahi bisa ƙaddara ranar Alhamis ɗin da ba zan taɓa manta ba shi wannan ya zo gurina.
Mm.
Sai kuma ga baban yarinya ta shi wancan mijina da muka rabu.
Mm. Na gane dai.
Sai izo sai ya shiga cikin gida sai cewa ai ke waye wannan?
Mm.
Ni kuma daga dara sai na ce wanda zan aura ne.
Mm.
Kin ga wani kallo da iya ban taɓa sanin ya iya kallon ba, wani mugun kallo.
Mm.
Sai ya ce irin ya je zuciya kawai sai ya fice shi wannan sai ya ce me isa kika yi haka? Ai yaƙi ɗan zamba ne.
Mm.
Ai bai kamata ki haka ba. Yaƙi ɗan zamba ne.
In ji sabon bazara.
In ji sabon.
Mm.
Sai na ce to shikenan ashe wallahi da itashi sai ije igaya wa yayyansa waliyansa ya haɗa mutane aka je gurin wana wai babana ya ce a mai da aurenmu.
Kina fahimtar wannan takwakiya?
Ta ke biki ba sani ba, eh.
Baban na ma bai sani ba.
Duk eh, duk ya haɗa.
Amma kin ga ai kamar shi wancan babban wanda kaddarar nan ta faru ni da shi, ai kamar shi ne babban mu. To sai ije ice kuma shi ne kamar mutumin sa, in kin kula ai a hannunsa ya aure ni.
Ah, eh.
Sai ice wai ya zo mun daidaita wai a mai da aure. Wallahi ba wanda isa ne. Da aka je gidan wani aka ɗaura aure, aka mai da aure ba mu sani ba.
Aka mai da auren nan.
Kin ga ranar Alhamis ko?
Mm.
Muna tare da shi ana shirye-shirye. Juma'a ya je gurin babarsa sun gama daidaita, shi ma babansa ya mutu.
Mm.
Ranar Asabar aka ce in Allah kai mu da daddare za a zo a mai da aure.
A ɗin.
Shi kuma sai ga wancan wannawa daga can inda ike ya zo gidan mu ransa a ɓace.
Mm. Mm.
Izo ya zauna, duk sai muka nutsu, sai huci ike. Sai izo sai ice, baba me isa ake min haka? Ni fa wakilinka ne. Sai baba ya ce me kuma aka yi? Sai ice ya za a yi za a mai da auren wance, ba za a tashi mutum a gaya min ba, sai kawai a tura min wakilan wani a ce mai da aure.
Aure. Ta, to ba waya ne bare ya tuntuɓa?
Gaskiya ne a lokacin wannan fa labarin ba kusan shekara 23 fa.
Ba da. Na'am, dogon labari ne to ina jinki.
A'a, ba sai kallon kallo ba.
To,
Ni ina kallon babana da in ga kowa dai sai kallon kallo kawai, sai isa hannu a aljihu a wannan lokacin ice in ga sadakinki. Ai wane ne tun ranar Alhamis ice ya ce a mai da aure.
In ji ka baba.
In ji ka baba ice ne? Ice ba ya zo kun daidaita da shi ranar Alhamis mace ƙwarai ya zo, sai na maimaita masa wannan tambayar da imin da amsar da na bashi. To an taɓa yin haka?
Ta.
Shi wana ice tun da an riga an mai da wannan aure Allah ne ya nufe shi.
Ga wa'incan masu kawo kuɗi ran Asabar.
Ranar ne fa, ranar da za a ɗaura aure da komai da komai.
Ranar ɗaurin auren dare. Ka.
Babanmu sai cewa e haƙiƙa wai zancen a rubuta wasiƙa babu, aje duk inda wannan ike a kirawo shi tun kafin taro ya watse.
Gaskiya.
In ji mahaifina Allah ya ji kansa, ya ji kan dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Aka je aka kirawo shi sayyida. Da aka kirawo shi izo, wallahi abin da ake a fim ashe akwai ga gaske. Ana gama mashi labarin da ya ɗago sai na ga idonsa gabaki ɗaya ya juye ya zama ja.
Wanne daga ciki wanda zai
Shi wanda zai kawo kuɗin a ranar da aka kawo wannan sadakin nawa.
tun daga hannun cakwakiya da aka yi.
Kawai da ya ɗago haka na kalle shi sai da na sunkuyar da kai, idanuwansa gaba ɗaya sun farfito sun yi ja.
Take yanke.
Take yanke sai na sunkuyar da kai ya ce to wana babana da to a lokacin akwai ƙaramin mu ba a yi mata aure ba.
Mm.
Sai ce amma ya ɗora wannan lamari akan ƙanwata.
In yana so.
In yana so sai ya ce a'a shi ni kaɗai yake so. Amma ya rungumi ƙaddara. Ko kin san wani abu da ya faru?
Mm.
Bayan an wargaje waccan maganar. Ran da izo gidanmu yana jefa ƙafarsa a falon mahaifiyarmu sai kwala wannan matar tasa kira.
Wa.
Ita waccan ta gidan wacce ta min wannan kaidin na fito.
Mm.
Yana shiga gidanmu sai kwala kiran sunanta. Duk sai aka yi bambarkwai shi ma sai yi tsumu tsumu. Wance!
To.
Kowa sai aka hau kallon kallo.
Ba sunanki ba ma.
Kin san gida eh ga matan wana ga wannan ga ƙannena duk sai aka yi charko charko. A wannan lokacin da aka yi wannan charko charko ɗin sai ya ce kawai shi ya tafi. Bai ce komai ba. Sai ya turo ƙaninsa ya ce wai a tare ran Lahadi. An gama haɗa kaya fa komai an kai sai ya ce wai a fasa sai wani lokacin.
A'a.
A fasa sai wani lokacin aka ce eh. A'a ai an riga an kai kaya ba fashi.
Mm.
Haka sululululu ne wannan komai. Ai da na yi komai wasa farin girki ba abin da i canja.
Ana dai jika.
Wannan soyayyar da i dawo min da ita a ishe iya ta gidanmu ce ina dawowa gidansa sai ta zama babu ita.
Ta yi kice. Ta ƙara juyewa.
Ta juwo wannan dai zaman da na yi.
Mm. Jama'an doya da manja.
Ke bari in taƙaice miki ran da na tare ma ai ina jin ban samu ganin shi ba.
Ran da aka yi tariya.
Ga kuma zallan ƙauna da so ya dawo kafin a mai da auren, amma ana mai da auren sai abin ya sake rikicewa.
Mm. Mm.
Da abin ya sake rikicewa haka dai da daɗi ba daɗi da daɗi ba daɗi. Rannan baƙin ciki sai ƙannenta suka zo da ike tana da ƙanne mata 'ya'yan gidansu mata huɗu ne. Wallahi suka zo suka sani a gaba suka dinga ƙyalƙyala min dariya suna ta irin habaice habaicen nan suna maganganu suna menene kin san zuciya.
Mm.
Sai na fashe da kuka.
Na yi kuka, na yi kuka, wannan 'yata sai na ɗauke ta sai na jefa ta a bayana.
Lokacin da kika baro gidan na ina nan yaran nasa da kike riƙe a can kika baro su ko da su kika taho?
Yawwa, Allah ya miki albarka sai da. Kin tuno min da wani abu. Ko kin san ita wannan mai kaidin sai da ta daɗa kankaro ni lokacin da ta zo? Sai take gaya masa ai cewa take ce masa ni fa wance ba ta bari na aiki 'ya'yanta. Ta zaci 'ya'yana ne. Ba ta san a taɓa su, in na ce zan aike su ko zan musu wani abu tana nuna min gadara don ita ta haife su.
Bata san ma.
Bata san ma ba ni na haife su, wallahi bata sani ba. A can na bar su manto ya zan yi, ba 'ya'yana ba ne. Kin ga ta na koma farin ciki da jin daɗi suna yi ina yi, amma zuciyar ba daɗi. Amma haka na daure, a idona zai aiko mata da abubuwa kamar kaya da isa ba kayan mayuka da turarurruka da me zai aiko na mutum ɗaya, wallahi ina kallo.
Ta masu sauraro, ni ma ina kallo na ga lokaci ya cin mana, sai dai mu tara a shiri na gaba.